Allah ya ce za mu taimaki manzanninmu, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya. Allah sai ya ce wa yawma yaqumul ashhadi, da ran da shaidu za su tsaya don ba da shaida. To daga cikin waɗanda za su yi shaidan akwai mala'iku. Kai kaɗai ne za ka ga ruwan shaidu kawai, kowa yana jira a kira shi ya yi bayani a kanka. So ka zo ka yi rayuwar da ba ta wuce shekara 40, 50, 60, 70 ba, duk ka ɓata lokacin. Allah ya a Qur'ani yake cewa waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid.
كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Wa qala qarinuhu hadha ma ladayya atid.
قرينه هذا ما لدي عتيد.
Allah ya ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Allah ya ce kowace rai za ta zo filin alkiyama, ma'aha, tare da ita, sa'iqun, wadda zai taso ƙeyarta zuwa gaba ga Allah, wa shahidi, da wadda zai ba da shaida a kanta. Yadda ka ga ɗan sanda ke tasa ƙeyar mai laifi, duk duniya haka kowa zai isa filin alkiyama. Mala'ika ɗaya ya tasa shi a gaba, ɗaya yana riƙe da takaddun aikinsa, zai isa ya ba da shaida a kansa. Daga caji office in za a kai criminal kotu, ba haka ake tafiya da takaddunsa ba, da statement ɗinsa, da duk abin da aka rubuta? Idan an isa kotun, wannan da ya kai shi, wannan kuma ya fito da duk abin da yake rubuce a kansa. Allah ya ce wa ja'at kullu nafsin, kowace rai za ta zo, ma'aha sa'iqun wa shahid, tare da ita akwai mai korata, akwai kuma mai ba da shaida a kanta. Lakad kunta fi gaflatin min hadha, za a ce ma wannan bawa ka kasance a cikin rafkana game da keke da keke da za a yi a ranar alkiyama. A duniya bai dame ka ba. Fakashafna anka aka, to yau an yaye maka, mun yaye maka yanar da take idonka. Da a duniya in ana wa'azin baka ganin abu. Fa basaruka yauma hadid, yau ganinka yana da ƙarfi, yana da zurfi, yau za ka ga keke da keke. Wakala ƙarinu, sai wannan mala'ika da ke ɗauke da littattafan rubutun ayyukan shi sai ya ce ma Allah haza ma ladayya atid, ga abin da yake tattare da ni na ayyukan wannan bawan a halarce, ga sunan a shirye a kintse. Rubutu ne tun ran da ka balaga, suna nan falle falle, fefa fefa. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Allah ya ce duk abin da bayi suka aikata yana cikin littafinsu, kuma sadara sadara. Haza ma ladayya atid. Mala'iku da su ba da shaida. Akwai rakibun atid. Daga cikin shaidu da za su ba da shaida akan ɗan adam akwai sassan jikinsa, akwai sassan jikinsa. Yawma tashhadu alaihim.
تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, Allah ce ranar da harsunansu za su ba da shaida a kansu, wa aidihim, da hannayensu, wa arjuluhum, da kafafunsu, bima kanu ya amalun, game da abin da suka aikata. Harshe Allah zai ba shi dama ya ce ya yi jawabi a kanka. La ilaha illallah. Hannayenka Allah zai ce su mai bayani a kanka. Ƙafafunka Allah zai ce su mai bayani a kanka.
Su mai bayani a kanka. Yadda ka ji muke karantawa ɗin nan, wallahi malam, haka zai zo yi ta faruwa. Babu abin da za a fasa. A wani waje Allah ya ce wa yawma yuhsharu a ada'ullahi ila nari fahum yuza'un.
أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Allah ya ce wa yawma yuhsharu a ada'ullahi ila nar. Allah ya ce lokacin da randa za a gargada makiyan Allah zuwa wuta, fahum yuza'un. Allah ya ce suna ana tafiya da su layi layi. Wa yawma yuhsharu a ada'ullahi, ranar da za a gargada a kada makiya Allah ilan nari zuwa ga wuta, wa hum fahum yuza'un, ana shirya su sahu sahu ana kada su. Hatta idza ma ja'uha, har sai sun iso dab da bakin wuta. Allah ce shahida alaihim sam'uhum, jinsu sai ya ba da shaida a kansu, wa absaruhum, da ganinsu zai ba da shaida a kansu, wa juluduhum, da fatun jikinsu zai ba da shaida a kansu. Duk waɗannan abubuwa da kake typing a wayanka, wallahi wayar tana copying duk abin da ka yi typing. Annabi ya ce dukkan waɗannan 'ya'yan yatsu Allah zai ce su yi magana ranar alkiyama. So matsalar ba ta kasa screen guard mai duhu ba ne, yatsar yana copying, yana recording abunda kake typing, yana yi ko bai?
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Idan aka tsaye da ɗan adam a gaban Allah, za a fara mishi wannan checking ɗin. Allah sai ya tsayi da maganansa, ba za a ba shi dama shi a ce ya yi magana ba. Al-yawma nakhtimu ala afwahi, gaɓoɓin su ne za su yi magana. Wa tukallimuna aidihim, Allah ya ce za mu ce hannu ka yi magana. Zai yi magana ko ba zai yi magana ba? Maganin matsalar kawai tsoron Allah. Maganin matsalar tsoron Allah. Allah ya ce hatta idza ma ja'uha, har lokacin da za su iso ga wuta, shahida alaihim sam'uhum, jinsu sai ya ba da shaida a kansu, wa absaruhum, ganinsu ya ba da shaida a kansu, wa juluduhum, fatunsu su ba da shaida a kansu, bima kanu yaksibun, na abin da suka aikata. Wa qalu li juludihim, sai waɗannan mutane sai su ce mafatun jikinsu, lima shahidtum alaina, ya kuka ba da shaida a kanmu? Ba suna ganin kusanci ba? Za su tuhumi fatun da hannayen da kafafun, me yasa kuka ba da wannan shaida a kanmu? Ƙalu, sai su ce musu an taƙana Allahu allazi an taƙa kulla shay'in. Da su ce musu Allah ne ya maganantar da mu, ya ba mu iko mu yi magana, wadda shi ne dama ya ba da iko ma komai ya yi magana. Wa huwa khalaqakum awwala marra, kuma shi ya halicce ku tun karon farko. Wa ilaihi turja'un, zuwa gare shi za a koma. Martanin da sassan jiki za su yi wa ɗan adam kenan. Ji zai ba da shaida, gani zai ba da shaida, cinya za ta ba da shaida.